Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin zauren duniyar mu a yau. Daga wannan tasha mai tarin albarka da kuma lambobin yabo mara adadi, Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, inda ni Abdul Aziz Garba zan jagoranci zaure. Kamar yadda kuka sani, shirin duniyar mu a yau na kunshe da bangarori biyu. Akwai sharrin jaridun duniya wanda za mu saurara nan da minti kaɗan daga bakin ɗaya daga cikin abokan aikina, wato Hadizatu Isa, domin sanin labaran duniya. Baya ga hakan, muna ɗauke da kuma sirrin gida wanda kuma za mu saurara daga bakin Maimuna Abdullahi kamar yadda ta saba kawo mana a koda yaushe. Ina yi wa ɗaukacin al'umma musulmi barka da wayewan gari, barka da ranar Litinin. Shirin duniyar mu a yau, kamar yadda kuka sani, zai dinga zuwa muku ne, yana zuwa muku ne kowace rana daga Litinin zuwa Juma'a da ƙarfe 10 na safiya. Sannan kuna iya turo mana sakonninku ko na ce saututtukan ku kamar yadda kuka saba ko da yaushe. Nan da minti kaɗan dai lambar za ta bayyana ta WhatsApp inda za ku turo mana albarkacin baki. Kuma akwai shafukanmu daban-daban, Instagram, Twitter, akwai kuma Facebook, shafin da za ku iya sauraron wannan shiri kai tsaye da sunan Hausa Bakwai, kuma kuna iya turo mana saƙonni ku a rubuce, insha Allah kamar yadda muka saba ko da yaushe za mu karanta su kai tsaye. Yanzu dai zan gabatar da kowane daga cikin abokan aikin nawa kamar yadda na saba ko da yaushe, tare da faɗa mana yadda ya kwana, ya ya tashi a daidai wannan safiya, ya zuciyarsa take, a cikin wani irin yanayi yake a daidai wannan safiya. Zan fara daga kan Maimuna Abdullahi. Barka da wayewa.
Barka Abdulaziz Garba, masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Eh, a gaskiya ni na kwana, zan ce ko na tashi cikin farin ciki ganin jin cewa wato attajiri mai kuɗin Najeriya Ali Dangote da ya buɗe wato gurin wato gwajin coronavirus da dama makonni da suka gabata aka ce dama 'yan ƙasar Kano suna ta kukan cewa ai babu gurin gwajin coronavirus. Gaskiya abin na tashi na ji wato gaskiya ya mini daɗi sosai. Gaskiya cikin farin ciki na tashi yau.
Masha Allah. Maimuna Abdullahi, haka muke so ko? Ina cikin farin ciki yau. Masha Allah. To yanzu za mu karkato kan Mamman Shafi'u. Mamman Shafi'u, barka da wayewa.
Barka Abdulaziz Garba, da fatan ka tashi lafiya kai ma. To alhamdulillah, na tashi lafiya lau yau nan, sai dai ni abin da na tashi da shi wanda yake matuƙar damuna, wato irin jita-jita da al'umma ke yi, su ɗauki zance kawai su wato inganta labarai cewa a hakan ne abu ta faru da gaske. To gaskiya ni abin da ke ɓata mini rai a wayewan garin yau da na yi, wato shi wannan shahararren malami, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, wanda aka yi ta jita-jita a kafafen sadarwa cewa ai Allah ya yi masa rasuwa. To duk wannan abubuwan da aka ringa faɗa ƙarya ne. Malam na nan lafiya, sai dai ya ɗan samu rashin lafiya ne, amma alhamdulillah yana nan lafiya ƙalau. To ni abin da ya dame ni kenan wanda na tashi da shi.
Gaskiya ya kamata masu jita-jitan ya kamata su tsaya haka ko?
Haka.
To masha Allah, yanzu za mu karkato kan Hadizatu Isa. Hadizatu Isa, assalamu alaikum, barka da wayewan gari.
Barka da wayewan gari Abdulaziz Garba, masu kallo da sauraron mu, da fatan kuma kun tashi lafiya. Barka da sabon mako, wato ranar Litinin. Ni abin da na tashi da shi a yau, jiya wato Lahadi 3 ga watan Mayu aka gudanar da bikin 'yancin 'yan jarida a wasu ƙasa, wato bikin 'yancin 'yan jarida a sassan duniya gabaki ɗaya, wanda 'yan jaridan ƙasar Kamaru yawanci wato ba sa jin daɗi da kamar yadda gwamnati wato take ɗaukan su, ba ta ɗaukan su wato da mahimmanci 'yan jaridan ƙasar Kamaru. Ko da yake wasu na kulle, shi babban ɗan adawan ƙasar wato Maurice Kamto ya buƙaci da a sake wasu 'yan jaridan da suke kulle, da kuma kaga a yau Litinin wasu 'yan jarida ba su wallafa labarai kamar yadda suka saba ba, kamar su wato Messager, su Info Matin, duk ba su wato wallafa mana labarai kamar yadda suka saba ba. A gaskiya ni da wannan na tashi ina wato roƙon gwamnatin ƙasashen duniya, wato mu 'yan jarida a mutunta mu, a dinga mutunta mu kamar da ƙasashen waje, wasu daga ƙasashen waje suke mutunta 'yan jarida.
Haka ne wannan. To gaskiya ya kamata a canza wannan lamarin ko? Sai kuma Maimunatu Sadu, an ci mu barka da wayewan gari, da fatan tashi lafiya.
Alhamdulillah Abdulaziz, barka na Salamu alaikum ga kowannenku, da fatan cewa kun tashi cikin ƙoshin lafiya. Masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka. A yau dai yanda na kwana kuma na tashi, a gaskiya ba Allah yana kawo mana wato wannan bala'i sabida saɓonmu sun yi yawa a duniya. Sabida hakan nan ne na ce a nan zan ɗan tofa nawa albarkacin bakin game da shi wannan matashin da ya ɓullo kawai da ke zaune a ƙasar Kano, da ya yi maganan cewa shi bai san da Allah ba, kuma manzon, wato ya haɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Joshua, ya ce Joshua ya fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun gani, wato wannan abun shine yake tada zaune tsaye a wato duniya baki ɗaya, sabida wanda ya je ya taɓo wanda ba a taɓawa ne, ya je ya taɓo Allah. Kuma da dama masifa na samun al'umma, ana zaton ko daga ƙasan Turai ko kuma abin nan, sabida ana bin irin rayuwar Yahudawa. Kuma a nan zan yi maganan tarbiyya, wato a haƙiƙanin gaskiya yana da kyau cewa iyaye su tashi su yi wa yaransu tarbiyya, tarbiyya na ƙwarai kafin a aika su wato makaranta Turai. Sabida wani ɗan idan bai ƙoshi da tarbiyya, bai ƙoshi da addinin Islama ba, idan ya je wato nan abin nan ƙasashen Turawan nan, sai ka ga cewa ya dawo da wani aƙida da ba shi kenan ba. Kuma yanzu ya zo ya wato ya gaya ya ɓata yaran da zai zo ya samu a nan nahiyar Afirka. Kuma abin da ya daɗa jan hankula, wato ya daɗa jan hankali na, inda Amnesty International ta taso take bin bayan wannan yaron da cewa a sako shi.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin
Yawa, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. Mai yasa idan a nan, wato idan aka zagi addinin Islama, lokacin ne suke fitowa suke dafawa mutane baya? Idan wani abu daban ne ba sa magana. Amma idan aka shafi wato demokradiyyarsu ko kuma aka shafi abin da ba sa so, sabida da dama an san cewa komai idan aka ce an ji an ce Allahu Akbar, an san cewa musulmai ne 'yan ta'adda. To a dalilin hakan nan kenan nake jan hankulanmu, wato mu yi hatara da irin wayannan abubuwan da ke wato yaɗuwa a duniya game da 'ya'yanmu.
Wannan haka take, babu daɗi sam. To ni kuma ta ɓangare na yau na tashi cikin baƙin ciki mutuƙa, musamman da yake jiya aka gudanar da wannan bikin ranar 'yanci na 'yan jaridu a duniya, musamman a can ƙasar Masar. Kawo yanzu dai 'yan jaridu na fuskantar ƙalubale mutuƙa da takura da kuma musgunawa, musamman a can ƙasar Masar, inda har hukumomin ƙasar sukan iya fitowa su gargaɗi 'yan jaridu da cewa duk wani ɗan jarida wanda zai kalubalanci labaran gwamnati to zai fuskanci hukunci mai tsanani. A gaskiya labarin babu daɗi da muka ji wannan labari, bai yi ba sam. Kuma tana wannan ne gwamnatin ita ta ƙasar Masar tana wannan ne ba don kuma ba, saboda ba ta so duniya ta san halin da al'ummar ƙasar Masar ke ciki, musamman game da wannan annoba da ta bullo mana ta coronavirus. Ya kamata al'umma ta sani, ta san cewa ɗan jarida in bai yi aiki ba, ba za su san ma ya mai duniya ma take ciki ba. 'Yan jarida mutane ne waɗanda ya kamata mutunta su, a daraja su, a kimanta su, kuma mutane ne masu 'yanci, cikakken 'yanci. Ya kamata al'umma ta san wannan. To ni kam yau dai da wannan na tashi, insha Allah. To yanzu dai za mu saurari sharhin jaridun duniya daga bakin Hadizatu Isa. Ku kasance a gaban akwatin talabijin.
Masu kallo da sauraron mu, ga sharhin jaridun duniya wanda za mu fara da jaridar Cameroon Informant, wanda a cikin bayanin da ta ce an sake kama mutane 57 masu ɗauke da cutar corona a Kamaru, wanda adadin ya haura 2,134 na waɗanda suka kamu, da cewa Stefan Muhammad ya sanar da mutuwar mutane uku a jiya Lahadi sanadiyar annobar. Yanzu haka mutane 64 ne suka rasu. Jaridar Cameroon Info ta sake kawo mana labarin cewa dangane da ranar bikin 'yancin 'yan jarida ta duniya da ya gudana a jiya 3 ga watan Mayu, wasu daga cikin jaridar ƙasar Kamaru ba su kawo mana labarai ba a yau Litinin kamar yadda suka saba, kasancewa sun yi yajin aiki.
Jaridar Gabon Review cikin sanarwarta ta ce fadar ministan kasuwanci ta ƙasar Gabon ta tallafa wa al'ummata wajen rarraba musu takunkumi na rufe fuska domin yaƙi da COVID-19 wanda akalla miliyan 1 za a ƙirƙiro. Jaridar Africa News ta sanar da cewa ministan ƙwadagon ƙasar Nijar ya rasu a jiya Lahadi, Muhammad Ben Umar mai shekaru 55, wanda jam'iyyarsa ta sanar. Jaridar RFI ta ƙasar Faransa ta ce shugaban Tanzania John Magufuli ya yi zargin cewar jami'an kula da lafiyar ƙasar na coge wajen ba da alƙaluman mutane da suka kamu da cutar coronavirus, inda ya buƙaci gudanar da bincike kan lamarin. Jaridar Africa News cikin bayaninta ta sake cewa ƙasar Algeria ba za ta ɗauki bashin kuɗaɗe ga Babban Bankin Bada Lamuni ta Duniya FMI ba, duk da cewa ƙasar na fuskantar durƙushewar tattalin arziki, musamman ma ta ɓangaren man fetur, kamar yadda shugaban ƙasar Abdelmadjid Tebboune ya tabbatar. Jaridar DW ta ƙasar Jamus ta labarta cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya ce yana da ƙwarin gwiwan Amurka za ta samar da rigakafin cutar COVID-19 a ƙarshen shekarar bana, daidai lokacin da yake buɗe tattalin arzikin ƙasar. Jaridar Niger Info ita kuma cikin bayaninta ta ce a halin da muke ciki a yanzu mutane 40,746 ne suka kamu da cutar corona a nahiyar Afirka, kuma 1,060,689 sun rasa rayukansu, inda bincike ya nuna cewa cikin ƙasashen da cutar take ɓarna, ƙasar Masar da Afirka ta Kudu ne annobar corona ta fi yaɗuwa a nahiyar Afirka. Masu kallo, ƙarshen sharhin jaridu kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu zan kawo muku sabbin labaran duniya.
Madalla, Azizatu Isa, Allah ya saka da alheri. Jaridar RFI ta sanar mana da cewar shugaban ƙasar Tanzania John Magufuli ya yi zargin cewar jami'an kula da lafiyar ƙasar na coge wajen ba da alƙaluman mutanen da suka kamu da cutar coronavirus, inda ya buƙaci gudanar da bincike kan lamarin. Mamman Shafi'u, baka gani wani al'amari dai na faruwa a yawancin duk ƙasashen duniya, amma shugabanni dai ba su farga ba. Ga shi kuma shugaban ƙasar Tanzania ya gano dai bakin zare, inda har ma yake tabbatar wa al'umma cewa waɗannan waɗanda ya bincika ya gane cewa aka ce suna ɗauke da cutar, ya bincika ya gano ashe ma ba sa ɗauke da cutar, hasali ma ko ciwon kai ba sa ɗauke da shi. Me za ka ce akan wannan al'amari, irin dangana al'umma da likitoci suke yi da masu ɗauke da cutar corona?
Eh to, a gaskiya wato ita batun cutar coronavirus a ƙasashen Afirka mun nan, wato ƙasashe da dama yanda kake ji cutan ta kai zuwa wannan ƙasashen. To amma menene, ƙasashe da dama kuma sun ɗauki wato wata hanya ce ta wato neman kuɗi da ko zan ce neman suna ne, wanda suka wato suka rinƙa yi. Cutan bata yaɗu a ƙasar yanda su suke wato faɗan adadin mutanen da suka kamu da ita ba. To ƙasa kamar ƙasar Tanzania mun san cewa wato shi shugabansu mutum ne wato ɗan barkwanci ne. Za ka ga wato kusan yawancin abubuwoyi, wato yanayin yanda yake ba da wato labaran shi akan abu. To gaskiya ana ɗan wato yakan ɗan ba da dariya da dai sauransu. To amma a cikin maganganun da yake yi akwai magana wacce ta dace wanda mutane suka yi la'akari da wannan magana za su ga cewa wato saƙo ne yake isarwa zuwa ga al'umma. To amma mutane da dama sai su ringa ganin kaman a saɓanin hakan ne. Don gaskiya za ka duba wato ita ƙasar Tanzania, cutar coronavirus ta fara bullowa ne a Mwanza City nake gani, inda suka fara kama mutum ɗaya kafin ta shigo babban birni Dar es Salaam. To wannan lokacin da cutan ta shigo an fara dai maganganu cewa eh, cutan ta shigo, ana bata shigo ba. To sai daga bisani inda muka ji wato Prime Minister insu Kassim nake ga da ya fito kenan ya yi bayani cewa da gaske ne cutar coronavirus tana ƙasar Tanzania. To a wannan lokacin ne kake ganin cewa an saka wato matakan tsaro da kuma wato neman kariya ga al'umma kada wannan cutan ta yaɗu.
To sun yi iya bakin ƙoƙarin da za su yi a wannan ƙasan, to amma cutan dai bata kai tara ba, inda wato shugabansu yake cewa shi fa bai yarda da cutar coronavirus tana ƙasarsa ba.
Har ma yake tantama ko na'urar gwajin ce dai ba ta aiki kamar yadda ta
Yauwa. Kwatankwacin hakan ne, don an yayi magana ya ce shi bai yarda ba. Daga bisani kuma mun ji cewa yana so a kawo masa magani daga ƙasar Madagascar.
Zai aika jirage ko ya riga da?
Oh, bai riga da ya aika ba, amma ya yi maganan cewa zai aika, don an yi gwaji a wato ɗakin gwaje-gwaje, har da man fetur an je an gwada man fetur, an gwada wato su dabbobi da shauransu, da har da gwanda an gwada cewa a ga ko gwanda tana ɗauke da cutar coronavirus. To kaga abubuwa irin haka.
Tabbatar.
Wallahi ya tabbatar da cewa ya yi gwajin ne, to dalilin da ya sa kenan. To ni gaskiya nake ganin mutane da dama su yi koyi, ko in ce shugabanninmu na Afirka su yi koyi da irin wato matakan da shi shugaba John Magufuli ya ɗauka don ganin cewa ya killace ƙasarsa da kamuwa da shi wannan cuta ta coronavirus.
Wannan haka take. Maimuna Abdullahi, me za ki kara mana kan irin wannan dangana?
Bayanin da shugaban ƙasar wato Tanzania John Magufuli ya yi, wallahi ya yi daidai, ya kuma nuna cewar wato yana tsaye yana ta bincike akan wato abubuwan da suke faruwa a ƙasarsa, musamman ma sashen fannin lafiya. Wato ya nuna cewa domin yanzu adadin da suka bayar, sun ba da cewa adadin mutane 480 ne suke ɗauke da wannan cutar. To shi a ganin shi wannan ƙarya ne. Domin gaskiya shi su wato hukumomin kiwon lafiya suna nuna a koda yaushe su fito su fitar, wani su ba da adadin da ba shi kenan ba, wani su ba da daidai, wani kuma ba sa bayarwa daidai, su ba da sama da haka ko kuma ƙasa da haka. To kun ga ya nuna cewa wannan wato yana bincike matuƙa akan lafiyar al'ummar ƙasarsa, ba kamar sauran shugabanni ba. Kamar kin ga yanzu an ce mutane 16 ne kaɗai suka rasu a ƙasar. Gaskiya yana iya ƙoƙari, kuma muna kira ga shugabannin ƙasashen nahiya, musamman nahiyar Afirka, da su yi kamar wato wannan shugaba. Baya ga hakan ɗin ma duka, amma kaga ai ya ce dai yana buƙatar ya je shi ma ya ɗauki shi maganin da COVID organic a ƙasar Madagascar.
COVID organic.
Gaskiya abin ya yi.
Wanda kin ga akwai wato shi minista mai kula da kiwon lafiya ta can ƙasan Tanzania, Ummy Mwalimu, shi yake wato ba da adadin wanda suka kamu da shi. To amma daga bisani sai muka ga shugaba kaman wato ya ɗan dakatar da shi, nake gani shi ya fi sa bincike akan batun cutar ɗin.
Saboda me Dakatar da shi?
Haka dai kawai.
Bai yarda da shi ba ne?
Oh, to wannan sha'anin siyasar su ne sanda haka.
Haka take. Maimunatu Sadu, an ci mu. Me za ku kara mana kan irin wannan dangana da likitoci suke?
Abin da zan ƙara a kai, wato kaman da shi ake ce John Magufuli, shi wato bai yarda ma sam da gwamnatinsa ba ne.
masu ɗauke da cutar
Sabida akan wato ayyukan da suke gudanarwa, shi to ban san tunaninsa ba, bai so a ce ƙasarsa mutane da dama sun kamu da wannan cutar ne ko dai yaya. Sabida shi har yanzu bai amince da wato kiyasin da ake bayarwa a ƙasarsa cewa mutane 480 suna kamu da, wato sun kamu da wannan cutar, kuma a ce 16 ne kacal suka mutu dangane da wannan cutar ɗin. Inda har ya kai shi kanshi ya ce yana da kyau a yi wannan wato bincike a idanuwarsa sabida ya wato ya kyautata zaton abin da yake wakana a ƙasarsa. To a hakan nan kuma wato bai amince da gwamnatinsa ba da waɗanda suke bincike, saboda shi yana zaton su da cewa suna ɗaukan dabbobi ne da wato da su fruit nan da cewa wato kamar a madadin mutane. Wato sun ɗauka sun yi bincike akan dabbobi da fruit a madadin mutane, domin shi haka yake faɗa. Shi sa baya amincewa da, bai amince da wannan binciken ba. To a hakan dai mu kam muna wato cewa abin da shi shugaba ya yi, ina ga cewa yana ƙoƙari ne saboda ya fidda mutanensa cikin ƙangi da kuma kar wato wannan annobar ta ci gaba da yaɗuwa a ƙasarsa.
Zatu Isa.
Haka Abin da yake faruwa wato a can ƙasar Tanzania na da shugaban ƙasar John Magufuli ke cewa shi bai yarda da wato kiyasin da gwamnatinsa take bayarwa kan waɗanda suka kamu da cutar, da har ila yau da mutane 480 ne suka kamu da cutar. Hakan kaga wato ba can ƙasar Tanzania kawai ke faruwa ba. Ma ƙasar Najeriya, mutanen ƙasar Najeriya suna ƙorafi ga kan haka. Hakan ya sa kwanakin baya wato mutane biyu suka tsere daga asibiti, mahaifiya da ɗa suka tsere daga asibiti wato A jihar Borno, wato sun sa a kansu, wato kai daga ka zo asibiti ko ciwon kai kake da shi nan da sha lankaya maka corona.
a jihar Borno. Haka ne.
Ko kuma ma she ka mutu ma sa ga iyalanka wa ai dama cutar corona kake da shi. Shi yasa wato shugaba wato John Magufuli ya tashi tsaye domin wato shi ma ya shiga cikin wannan kwakwaran binciken da gwamnatinsa take yi, musamman ma wato ministan lafiya ko kuma ce prime minister, domin su ne akan gaba game da wannan bincike. Kamar da ake cewa har aka yi gwaji, wato aka kama gwanda, shi ma an kama shi yana ɗauke da cutar corona, da ba akuya ita ma tana ɗauke da cutar corona. Mutane man da aka ce suna ɗauke da shi, ya duba ya ga ko ciwon kai ma ba su da shi. Kamar yadda na faɗa tun farko, na ce maka tun bullo wannan cuta wato business suke yi, da yake an ce idan aka ɗirga mutum ɗaya ya mutu ne ko ya kamu da cuta, ana bayar da kuɗi kusan miliyan, ana ba da kuɗi. So saboda haka su gwamnatin abin da suka hanga kenan, a ba su kuɗi.